Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu girma, abinda khutba ke tattaunawa a wannan satin daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zantiri, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, shine matsayin niyya a rayuwar musulmi, tasirin niyya a rayuwar musulmi. Yau rana ce ta 28 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan 10 na shekara ta 2020 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Muna yabo da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai jin kai, mai rahama, mai jin kai, wanda ya san abin da ke ɓoye ke bayyane kamar yadda ya san abin da ke ɓoye, kuma komai Allah ya kewaye shi da ilimi, babu wani abin da ke ɓoye ga ilimin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ne ya sanya zuciya ta ɗan adam a matsayin ma'aunin kyakkyawan aiki ko kuma mummunan aiki. Muna shaida cewa shi kaɗai ne abin bauta, baya da abokin tarayya. Annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa. Bayan haka, ya ku musulmi, mu sani cewa wato al'amarin da ya shafi niyya na ayyuka ko na rayuwar da muke ciki a yau da kullum al'amari ne mai girman gaske a musulunci, domin ta hanyar niyya ne ake iya rarrabewa tsakanin kyakkyawan aiki wanda Allah ke karɓa da kuma aiki wanda Allah maɗaukin sarki ba zai karɓe shi ba. Mutane za su yi aiki iri ɗaya, amma kowa da irin niyyan shi. Allah maɗaukin sarki masanin niyya shi zai ba kowa sakamako a gwargwadon niyyar da yake da ita. Saboda haka idan niyya ta kyautatu, to tabbas aikin da bawa yayi, aikin nan ya zama mai kyau, sa'an nan kuma ya samu gagarin rabewa a duniya da lahira. In kuma niyya ta ɓaci, to komin wahalar da mutum ya yi akan aiki, to aikin nan shi ma ya ɓaci, sa'an nan mai aikin shi kuma ya taɓe duniya da lahira. Sa'an nan ƙuduri na aikata wani abu, ko halal ne ko haram, baya rabuwa da mutum matuƙar yana raye. Duk abin da za ka yi kullum cikin ƙuduri kake, ba abin da za ka aikata na daidai ko na rashin daidai face sai zuciyanka ta ƙudurta, ko ka zarta ko kuma ka ƙi zuwa. Saboda haka musulunci ya ɗauki niyya a matsayin wani gagarumin abu mai tsananin muhimmanci, kuma ya bata muhimmancin gaske, har ya sanya cewa sharaɗi ne kafin aikin ɗan adam musulmi ya karɓu, dole ne sai niyyansa ta kyautatu, kuma niyyarsa ta zama mai kyau, ta dace da wato shari'a ta abin nan ta musulunci. Babu wata magana ko aiki da bawa zai yi face tana a bisa mizanin kyautatuwar niyyansa ko kuma munin niyyansa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya faɗa dangane da waɗanda suke yin hijira, domin hijira ita ma tana da niyyanta, wani zai yi saboda Allah, wani kuma zai yi saboda wani dalili. Allah tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya fita daga gidansa yana matsayin muhajiri zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan bai kai inda yake bukatan ba, mutuwa ta riske shi, to tabbas ladansa tana nan ta tabbata a wajen Allah maɗaukin sarki, ba dan komai ba saboda me? Saboda Allah ya san niyyarsa kyakkyawan niyya ce. Banda haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane, Allah maɗaukin sarki baya kallon sifar jikinku, baya kallon dukiyarku, abinda Allah kawai ke kallo shine ayyukanku kuma da zukatanku. Saboda haka zuciya ita ke ƙudurta niyyar irin kowane aiki da mutum yayi. Hatta zuwa masallacin nan da muka yi, kowa akwai niyyar da yayi, akan wannan niyyar kuma Allah zai saka masa. Idan wani ya zo saboda kila ogansa yana zuwa nan masallacin, to wallahi bai da ladan komai, hasali in bai tuba ba ma zai kasance cikin yan wuta. Kaga tasirin niyya kenan. Allah baya duban komai na jikin dan adam sai aikinsa da niyyansa. Sannan a wani gagarumin hadisi sananne mashahuri, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ayyuka suna tafiya ne da niyya. Duk irin sakamakon da mutum zai samu ya danganta da niyyansa, kuma mutum yana da abun da ya niyya ne akan kowane aiki da ya. Duk wanda hijirarsa ta kasance saboda Allah da manzansa, ladan hijiransa yana ga Allah da manzansa, kamar yadda lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hijira tare da sahabbai, suka yi hijira kyakkyawa saboda Allah, wasu kuma suka yi hijira saboda wasu dalilai. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya hijira saboda duniya ko dan wata mata wadda ta yi hijira ita ma yana son ta domin ya aure ta, shi ma hijira zuwa Madina, bai da komai a wajen Allah, hijiransa tana nan ga abin da ya hijira zuwa gare shi.
Ibn Rajab, Allah maɗaukin sarki ya rahama gare shi, ya ce rabo ko kuma kasan da bawa ke samu daga aikinsa shine na niyyansa. In ta zama kyakkyawa ya samu kyakkyawan sakamako, in ta zama mummuna ya samu mummunan sakamako. Allah ya sawaka. Ya ko musulmi, ya kai musulmi, kai tabbatar da cewa kayi niyyar aikata alkhairi ko kuma kyakkyawan niyya cikin dukkan abin da kake kudurin kake so ka yi. Ayyuka waɗanda yake na halas ba na ibada ba, alal misali kamar su bacci, cin abinci, saye da sayarwa, su kansu suna zama a matsayin ibada, mutum ya samu gagarumar lada ta hanyar su idan ya yi su saboda Allah maɗaukin sarki, yana neman ya samu ƙarfin bauta ma Allah ta hanyar wannan abin da ya yi, sai zama cewa baccin ka zama ibada, kasuwancin ka ya zama ibada, cin abincin ka ya zama ibada. Amma idan mutum ya yi kasuwanci kawai domin ya tara kuɗi ya mutane gadara, to da shi da kasuwancin gabaki ɗaya Allah ya fushi da su, kuma wuta za su je in bai hankali ba. Allah kiyaye mu. Saboda haka wani sahabi Mu'adh bin Jabal yake cewa ni ina neman ladar Allah maɗaukakin sarki cikin abin da duk nake yi, da bacci na da tsayuwa da nake da dare. Ma'ana idan ya kwanta ma yana bacci, yana kwanta da niyyan cewa ya samu ƙarfi domin bauta ma Allah maɗaukin sarki. Saboda haka wannan baccin shi ma ibada ne, za a tarbuta mutum lada alhali yana bacci. Ibn Hajar ya ce abin da yake nufi shine cewa yana neman lada a lokacin da yake hutawa da lokacin da yake wahala na aiki na ibada, domin hutu ma da za ka yi idan ka nufi wato hutun nan ya taimaka maka wajen bauta ma Allah maɗaukin sarki, to ya zama ibada kuma za ka samu lada a kansa. Sa'an nan wanda daga cikin magabata ya ce duk wanda yake son Allah maɗaukin sarki ya cika masa aikinsa, to ya kyautata niyyansa, domin Allah maɗaukin sarki yana ba bawa lada akan aikinsa, hatta abinci da mutum zai zauna ya ci, shi fa ke jin yunwa, shine in bai ci ba zai wahala, amma akan cin abinci in mutum ya yi saboda Allah zai samu lada. To idan haka al'amarin yake, ya ku musulmi, me kake zato dangane da ladar da Allah zai ba bawa wanda ya aikata aiki na farilla ko kuma wanda daga cikin ayyuka salihai, kyawawan ayyuka, yana neman ladar Allah maɗaukin sarki? Misali bawan Allah da ke fentin masallacin nan wanda babu wanda ya san shi, wannan aiki ne gagarumi, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairinsa. Ya ku musulmi, yana daga cikin tasirin niyya kyakkyawa cewa tana amfanin wanda ya yi ta ko da ya yi kuskure wajen aikin da ya nufi ya yi. Ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum ya ce lalle yau zan yi sadaka. Da ya tashi ya ɗebi kuɗin ya tafi sadaka, sai ya samu kuskure, su ashe wanda ya ba ɓarawo ne. Subhanallah, gari na wayewa gari ya cika da labari cewa yau an yi sadaka ga ɓarawo, kaga zai ƙara zama kasuwar gumin ɓarawo kenan. Ya ce to alhamdulillahi akan wannan, amma lalle sai na sake yin wata sadaka ya Ubangiji Allah. Yana ɗiban kuɗin ya tafi kuma bai sani ba sai ya ba wata mace karuwa mazinaciya. Aka wayi gari aka dinga labari cewa an yi sadaka ga karuwa. Ya ce alhamdulillahi sai na sake yin sadaka dai. Niyansa tana nan kyakkyawar niyya. Da ya tashi ba da sadaka ta uku, wanda ya ba sai ya ba miloniya, mai kuɗi wanda yake baya da bukatan wannan. Aka tashi ana labari cewa fa yau fa an yi sadaka ga miloniya wane. Ya ce to, ya ce alhamdulillahi akan sadakar da nai ga barawo da karuwa da kuma mawadaci. Ma'ana yana na akan kyakkyawan niyansa. Dare na yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi labari, labari ingantacce, ko ta hanyar mafarki ko ta hanyar aiko mala'ika. Allah maɗaukin sarki ya gaya masa cewa ka sani cewa sadakar da kai ga ɓarawo, sadakar nan Allah ya karɓe ta, kuma ta hanyar wannan sadaka ɓarawo nan zai daina sata. Sadakar da kai ga karuwa mai zina, ita ma Allah ya karɓa, ta hanyar wannan sadakan za ta daina zina. Wannan kuma mai kuɗi da ka ba sadaka ƙarfen kafa, wanda shi bai ci ba, bai ba iyalinsa bai ba Allah ba, to shi ma wannan zai sanya ya lura, ya ɗauki darasi, ya ga cewa shi ma ya kamata ya rinka bayarwa domin shi ma halinsa ya gyaru. Na'am. You want to embrace Islam? Kana jin Hausa? Okay. Islam is to submit that no one is worthy of being worshipped except Allah subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alaihi wa sallam is the messenger of Allah. If you accept this, then you repeat what I'm going to say. Ashhadu. Ashhadu. Repeat what I'm going to say. Ashhadu. Ashhadu. Allah ilaha illallah Illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah. What you have just said, that is you bear witness that no one is worthy of being worshipped except Allah, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. If you accept this wholeheartedly from your heart, then you have become a Muslim. What is your name? Yeah? Huh? Okay, what Muslim name do you like? Yunusa. So Alhamdulillah, your name is Yunus. So go along with him. A ci gaba, ya ku yan uwa, yana daga cikin falalan Allah Tabaraka wa Ta'ala ga bayansa masu aikata alkhairi saboda kyakkyawan niyyar da suka yi, cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba mutum lada ko da ya kai wata marhala wanda yake baya iya wannan aikin. Idan mai kuɗi ne yana bayarwa, sai ya zama cewa ba kuɗin, Allah zai ci gaba da bashi lada ayyukan da ya kasance yana yi. In ibada ce mutum ya ga yana yi, ya zama cewa bai iyawa saboda tsufa ko ta wani abu, wani dalili, Allah zai bashi ladan, zai ci gaba da bashi ladan. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya rashin lafiya ko ya yi tafiya ya gaza yin aikin da ya kasance da yana yi, Allah maɗaukin sarki ya rubuta mashi cikakkiyar ladan da yake bashi, alhali yana zaune kuma yana lafiya yana irin wannan aikin. Ma'ana duk uzurin da ya hana mutum, kila ko barci ko mantuwa ko wani abu irin wannan ya rinjaye mutum daga aikata alkhairi, to wannan ko kuma gajiyawa irin na dan adam, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ci gaba da bashi lada a matsayin wato niyyansa da yake yi na abin nan na kyakkyawan aiki. Sa'an nan ya ku musulmi, ya kai musulmi, ka yi ƙoƙarin ka tabbatar da cewa duk wani ƙuduri da kai na aikata alkhairi, kai ƙoƙari ka ga cewa ka aikata shi, kuma kai tawassuli da shi zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala na cewa Allah ya karɓi ranka a lokacin da kake irin wannan aikin. Domin baka sani ba a wane lokaci ne zaka bar duniyar nan. To kai fatan cewa ka bar duniyar nan alhali kana cikin kyakkyawan aiki, domin me? Zaka samu lada akan kyakkyawar niyya ko da baka iya samun aikata wannan aikin ba. Sa'an nan musulmi ya nisanci aikata sabo da niyyar aikata shi, domin me? Shi ma bai san lokacin da Allah maɗaukin sarki zai ikonsa a kansa ba, domin mutum zai samu mummunan zunubi akan niyya mummuna ko da bai iya samun aikata wannan aikin mummuna da ya niyya ba. A wani hadisi wanda yake Al'albani ya inganta shi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin wannan al'umma kamar misalin mutane ne guda huɗu. Mutum na farko, Allah ya bashi dukiya kuma ya bashi ilimi, saboda haka yana amfani da iliminsa wajen kashe wannan dukiyar nasa, yana ciyar da dukiyarsa yadda Allah ke so. Na biyu, shi ko mutumin da Allah ya bashi ilimi amma baya da dukiya, sai ke cewa, "Ya Allah, da a ce ka bani dukiya da na yi irin aikin da wane mai dukiya yake yi." Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin ladan su iri ɗaya. Kaga wannan mai ilimin baya da dukiyan, bai wancan aikin ba, amma niyansa ta sanya yana da lada irin na wancan. Sauran mutanen guda biyu kuma, mutumin da Allah maɗaukin sarki ya bashi dukiya amma bai bashi ilimi ba, saboda haka nan yana fantamawa, yana yin abin da ya ga dama da dukiyansa, yana bayar da ita inda bai dace ba. Sai na hudun, shi kuma ba dukiyan babu ilimin, amma yana nan yana zaune yana cewa, "Kash, da ma a ce ina da kuɗi na wani, in yi barna iri kaza, in yi kaza, in yi kaza." Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubin su iri ɗaya. Kaga ga wahala, kila ko ciyar da kanshi ko iyalinsu bai iya yi, amma yana nan yana cewa da ma yana da abu kaza irin na wane, yayi alfasha, yayi kaza. To yana nan a hakan nan yana da zunubi irin na wancan da yake aikatawa. Saboda haka yan uwa, mu kyautata niyyar mu. Kar ka yadda zuciyanka ta rinka kudurta maka munanan niyoyi, saboda suna da sharri. Daga cikin sharrin mummunan niyya, akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi yake magana cewa idan musulmi biyu suka fuskanci juna da makami, ɗaya ya kashe ɗaya, to dukkan su 'yan wuta ne, Allah ya tsare mu. Sai sahabi ya ce, "Ya manzon Allah, wannan dai da ya kisa an san matsayinsa, amma wancan da aka kashe fa, menene ya ja mashi wannan aikin?" Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma yana da niyyar kashe dan uwansa, wancan ne ya riga shi. Kun ga yadda niyya ta kai shi mai cikin musiba. Allah ya tsare mu. A wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya tambaye shi ya ce, "Manzon Allah, ba ni labari dangane da mutumin da ya fita yaƙi, yana neman lada kuma yana neman a yaba mashi a ce ya iya.
Ya kware. Menene sakamakon shi? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce bai da komai na lada ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce babu, Allah maɗaukin sarki bai karɓar kowane irin aiki sai aikin da ya zama tsarkakakke wanda ake neman yardan Allah maɗaukin sarki a cikinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya tsarkake mana niyoyinmu, Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga sharrin Iblis wanda ke kunsa mu mutum miyagun niyoyi har ya zama cewa mutum ya cika da irin wannan niyan. Allah ya tsare mu.